Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da dare, da fatan an yi buɗe baki cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi, 24 ga watan uku na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaranmu na dare. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa yaran makarantar nan da aka sace a garin Kuriga da ke Kaduna tun a farkon watan Maris sun fito. Mai girma Uba Sani ya tabbatar da hakan jim kaɗan bayan ganawarsa da Bola Ahmed Tinubu a Aso Rock. Gwamna ya cika alkawarin da ya ɗauka cewa za a fito da waɗannan yara cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika an bayyana cewa al'umma dama na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda aka ceto yaran cikin ƙoshin lafiya. Masana da dama sun bayyana cewa gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya iya ƙoƙari tare da nuna bajinta wajen ganin cewa an ceto yaran cikin ƙoshin lafiya. Jam'iyyar APGA ta yi wa Abdullahi Umar Ganduje martani. Jam'iyyar ta yi nuni da cewa APC ba mafita ba ce ga mutanen jihar Anambra. Hakan na zuwa ne bayan shugaban APC na ƙasa ya ce jihar za ta dawo ƙarƙashinta a zaɓen da za a gudanar na shekara ta 2025, inda masana da dama ke ganin cewa akwai ƙulla-ƙullen da APC ɗin ke shiryawa wajen ganin cewa ta ƙwace jihar Anambra daga hannun jam'iyyar APGA. 'Yan bindiga sun kai hari kan masallata a jihar Katsina. A yayin harin sun hallaka mutum biyu, ciki har da wani babban ɗan siyasa. Miyagun sun kuma yi awon gaba da iyalan ɗan siyasan bayan sun raba shi da duniya. Haka zalika an bayyana cewa jihar Katsina a kwanan nan na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata jami'an tsaro sun samu gagarumar nasara a yaƙi da suke da 'yan ta'addan a faɗin jihar Katsina, Zamfara da ma Sokoto baki ɗaya, inda aka bayyana cewa jami'an tsaron Najeriya na ci gaba da samun nasara akan 'yan ta'addan tare da farmakansu a cikin dajuka da kuma birnikan jihar Katsina baki ɗaya. Hukumar kwastam a jihar Kebbi ta yi gamo da ɓarayin shinkafa a ofishinta. Wasu matasa sun kai farmaki ofishin hukumar tare da sace buhunan shinkafa 29. Bayan satar shinkafan, sun kuma lalata kayayyaki masu muhimmanci a ofishin hukumar kwastam ɗin. Haka zalika an bayyana cewa matasan sun farmaki ofishin hukumar kwastam ɗin ne sun inda suka fasa suka kwashi buhunan shinkafa guda 29, daga bisani kuma suka lalata kayayyaki masu muhimmanci. An yi wa jami'an tsaron 'yan sanda kwanton ɓauna a jihar Delta, mutum shida da aka hallaka bayan an farmake su a cikin daji. Ba a yi kuma san inda sauran mutanen 'yan sanda, jami'an 'yan sandan suke ba, inda aka bayyana cewa yanzu haka jami'an 'yan sanda akwai wanda ake neman su wanda ba san halin da suke ciki ba a yanzu haka. Idan dai ba a manta ba, a makon da ya gabata ne aka kashe jami'an soja guda 17 a jihar Delta, inda masana da dama ke bayyana cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ganin yadda a kwanakin nan aka yi farmakin jami'an tsaro a jihar Delta da ma kewayenta baki ɗaya. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya jajanta wa hadiminsa kan rashin da ya yi na iyalinsa. Haka zalika ya bayyana cewa wannan babban rashi ne wanda ba zai manta ba. Shugaban ƙasar Najeriya ne Malam tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya taya hijaje tare da miƙa ta'aziyarsa ga hadimin nasa. A wani ɓari guda ko tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari ya buƙaci al'ummar musulmai su ringa gudanar da addu'o'i a lunguna da saƙo na faɗin Najeriya, inda ya ce addu'a ne kaɗai zai iya kawo fita a ƙasar. Malam Muhammadu Buhari ya ƙara da cewa a cikin wannan azumin watan Ramadana ya kamata musulmai su mai da hankali wajen yin addu'o'i a Najeriya domin ganin cewa ƙasar ta zauna cikin ƙoshin lafiya. Wasu matasa da ake zargin ɓata gari ne sun kai farmaki a ofishin kwastam da ke jihar Kebbi, inda aka bayyana cewa matasan sun saci buhunan shinkafa guda 29 tare da lalata wasu abubuwa masu muhimmanci a ofishin kwastam ɗin. Mutane da dama za su amfana da tallafin shinkafa da Aliko Dangote a faɗin Najeriya zai raba wa mutane mabuƙata, inda aka bayyana cewa ya ware buhuna har guda miliyan 1 wanda za a raba wa talakawa, musamman aka ware buhu 120,000 wanda za a raba a jihar Kano da ma kewayenta baki ɗaya.
A mulkin marigayi Sani Abacha ne kaɗai farashin mai bai taɓa sauyawa ba. Kalaman jigon NNPP kenan Buba Galadima, inda ya ce Abacha ne ko sisin kwabo bai sata ba. Galadima ya ce har yanzu a tunaninsa babu nagartaccen shugaba kamar Sani Abacha, inda ya bayyana cewa Sani Abacha mutum ne wanda bai saci ko sisin kwabo ba a faɗin Najeriya. Haka zalika ya bayyana mulkin tsohon shugaban ƙasar marigayi Sani Abacha da nagartacce wanda ba a taɓa samun ƙarin farashin mai ba a faɗin ƙasar baki ɗaya. Ƙasashe da dama da Bankin Duniya na bin Najeriya bashi mai yawan gaske. An bayyana yadda bashin ya kuma ƙaru, inda aka bayyana cewa duk da ƙoƙarin da gwamnatin tarayya take na biyan bashin, a baya ana sa ran biyan bashin ɓangaren zai iya kawo sauƙin dala, amma abin ya ci tura. Yadda mutane suka ƙara bayyana cewa har yanzu dala na cin karenta babu babbaka a kasuwar bayan fage, inda masana dama ke bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu na iya ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya shawo kan farashin dala ɗin a faɗin Najeriya, inda aka fara tunanin a makon da ya gabata naira ta fara samun tagomashi a inda ake canja ta a kasuwan bayan fage. 'Yan bindiga sun kai sabon hari ta'addanci a jihar Katsina, inda aka bayyana cewa jami'an tsaro na ci gaba da samun nasara kan 'yan bindigan, sai dai 'yan bindigan na fuskantar mutane da kai hari na shammaci, inda aka bayyana cewa 'yan bindigan sun sake kai hari akan masallata tare da hallaka babban ɗan siyasa. Hedkwatar tsaro ta ƙasa ta bayyana yadda aka ceto ɗaliban da aka sace a jihar Kaduna. Ta faɗi adadin wanda aka kuɓutar, inda ta bayyana cewa ta iya ƙoƙarin ta wajen ganin cewa ta kuɓutar da ɗaliban cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika ta bayyana irin nasarar da ta samu. Ruwan sanyi da ƙanƙara sun zama tamkar nama a jihar Kaduna, lamarin da ya jawo tashin farashinsu, yayin da ledar ruwan sanyi ta haura ₦400, ta ƙanƙara tana kai ₦700 a wasu sassa na jihar, inda aka bayyana cewa al'umma da dama na fuskantar matsalar samun ƙanƙara da kuma ruwan sanyi a faɗin jihar baki ɗaya. Aƙalla mata huɗu ne suka sake rasa rayukansu a jihar Bauchi yayin karɓar zakka. Wasu da dama an kwashe su zuwa asibiti saboda mummunan yanayi da suke shiga. Wannan na zuwa ne bayan wasu ɗaliban jami'ar jihar Nasarawa sun mutu kan rabon kayan abinci. Wannan ne ya biyo bayan yadda halin ƙasar Najeriya take cikin wani hali ne tare da buƙatar abinci a lunguna da saƙo a faɗin ƙasar. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi maraba da ceto ɗaliban da aka sace a jihar Kaduna. Shugaban ƙasar ya nuna farin cikinsa bisa shaƙar 'yanci da ɗaliban suka yi, inda ya bayyana cewa wannan babban nasara ce da kuma ya kamata ya wa jami'an tsaron Najeriya.